Kanin labaran da muke ɗauke da su. Sojojin Najeriya sun samu nasarar kashe da dama daga cikin kwamandojin kasurgumin ɗan bindiga Bello Turji. Kimanin mutane 200 ne da ake tsare da su suka tsere a Sudan ta Kudu. Hakanan za ku ji cewar shugaban Amurka Donald Trump ya ba da umarnin kama bakin da ba su da takardun zama a ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Dakarun sojojin Najeriya da ke ƙarƙashin runduna ta musamman ta Operation Fansan Yamma mai yaƙi da 'yan bindiga a arewa maso yammacin ƙasar sun samu nasarar kashe gwamman 'yan ta'adda, ciki har da kwamandojin rikakken ɗan fashin dajin nan Bello Turji. Jami'in kula da watsa labarai na rundunar ta Operation Fansan Yamma, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ya mana ƙarin haske kan nasarorin da suka samu.
Dakarun haɗin gwiwa na wannan runduna ta Operation Fansan Yamma sun kashe babban mataimaki ga Bello Turji, Aminu Kanawa. An kashe shi ne a wani artab da sojoji suka kai a duwatsun Fakai da ke karamar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Shi dai Aminu Kanawa ya yi ƙaurin suna wajen jagorantar kai hare-haren garkuwa da mutane da ɗaura haraji ga al'ummomin da ke yankunan ƙananan hukumomin Zurmi, Shinkafi, Isa da Sabon Birni na jihohin Zamfara da Sokoto. Akwai kuma wasu 'yan ta'adda da dama da suka samu raunuka, sun hada da Doso, wanda ƙani ne ga Bello Turji, da kuma Ɗan Bakwalo, ɗaya daga cikin makusantan shi Turjin. Haka zalika dakaran da suka tara ɓangaren Gebe a ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto sun yi nasarar kashe mayaƙan Turji guda 24 waɗanda suke tserewa hare-haren da ke tsaunukan Fakai. Sun hada da manyan kwamandoji irin su Abu Ɗan Shehu, Jaɓi Dogo, Ɗan Ƙane, Basiru Yalo, Kabiru Gebe, Bello Buba da kuma Ɗan Inna Ƙahon Saniya ya fi Bahaushe.
Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, kakakin rundunar Operation Fansan Yamma kenan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a wannan makon ne za ta nemi tara gudunmuwar dala miliyan 910 wanda za a amfani da su wajen magance matsalolin ayyukan jin kai a yankin arewa maso gabashin Najeriya, yankin da ya fama da matsalolin 'yan tada kayar baya tun daga shekarar 2009 da kuma ambaliyar ruwa a shekarar da ta gabata. Wasu takardu da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a jiya Laraba sun nuna cewar akwai kimanin mutane miliyan 7.800 da ke buƙatar agaji a jihohin Adamawa da Borno da kuma Yobe, inda take burin tallafawa mutane miliyan 3.600 daga cikin wancan adadi da ake son taimakawa. A baya dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an mance da gudanar da ayyukan jin kai a wannan yanki na arewa maso gabashin Najeriya, inda aka mai da hankali wasu wurare irin su Ukraine da Gaza da kuma Sudan. Ministan tsaron jamhuriyar Nijar Janar Saifu Modi ya zargi Benin da riƙewa wato da riƙewa ƙasar tankokin yaƙin da ta siyo da kuɗinta a daidai lokacin da take ci gaba da yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Modi ya bayyana hakan ne yayin wata hira da gidan talabijin ɗin gwamnatin ƙasar a ranar Talatar da ta gabata. Bana Ibrahim, shugaban wata ƙungiyar farar hula ce a ƙasar, ya yi tsokaci a kai.
Mun samu labarin nan da ke nuna cewa ƙasar Benin, sakamakon mummunan takunkumi da an sama ƙasar bayan juyin mulkin nan da an yi a 2023, ta riƙe kaya wanda Niger ta saya, wanda ta ƙunshi motuna ne, motoci na soji wanda ake ce ma blindé cikinsu, wadda Niger ta saya. Benin ta riƙe su, suna can tashan bakin ruwan Cotonou da ake ce ma Port Cotonou. To wannan abu shine ke nuna cewa ƙasar Benin tana da mugun nuhi ga ƙasar mu Niger. Kuma akwai sa hannu da ita da Faransa na ganin cewa kan mu samu kayan da za su ba mu dama mu yaƙe ta'addanci a cikin ƙasar mu. To wannan yake nuna ƙarfi kuma da mu sa ido bisa kan abin da ke afkuwa bisa bododinmu da Benin.
Bana Ibrahim, shugaban wata ƙungiyar farar hula a jamhuriyar Nijar kenan. Jam'iyyun siyasa 11 a Mali sun buƙaci mahukunta ƙasar da su tabbatar da sun fitar da jadawalin gudanar da zaɓe don mai da ƙasar turbar mulkin farar hula.
A cikin wata sanarwa da suka fitar, sun buƙaci gwamnatin sojin ƙasar da tabbatar da jadawalin zaɓen kafin ƙarewar wa'adin zangon farko na wannan shekarar. Tun a shekarar 2020 ne dai ƙasar ta Mali ta kasance ƙarƙashin mulkin soji bayan da suka gudanar da juyin mulki har sau biyu. Bayan matsin lambar da suka sha ne kuma suka sha alwashin gudanar da zaɓe a watan Maris ɗin shekarar da ta gabata, sai dai hakan bata samu ba. Gwamnatin Chadi ta sanar da ɗaukar mataki na kawar da cin zarafin mata bayan jerin wasu zarge-zarge da aka yi na yi wa mata fyaɗe, ciki har da wata ɗaliba 'yan makarantar sakandare da wani ɗan sanda ya yi mata. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Rundunar 'yan sandan Sudan ta Kudu ta ce kimanin mutane 200 ne aka kama a lokacin zanga-zangar baya-bayan nan da ta ɓarke a ƙasar biyo bayan fasa wani gidan yari. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
Zanga-zangar ta ɓarke ne a Juba, babban birnin ƙasar, a makon da ya gabata, sakamakon rahotannin da ke cewa rikicin da ya ɓarke a makwabciyar ta yayi sanadiyar mutuwar mutane 29 a 'yan ƙasar ta Sudan ta Kudu. Rikicin da ya rikide zuwa tarzoma da ta baiwa ɓata gari damar fasa shaguna da kuntakawa mutane sata. Tarzomar ta bazu a cikin ƙasar, inda jami'an tsaro suka ringa harbin mutane don tarwatsa taron masu zanga-zangar, daga bisani kuma suka kama mutane da dama waɗanda ba a tabbatar da adadinsu ba. Kakakin 'yan sandan John Kassara ya bayyana cewa mutane 600 da aka kama su suna da hannu wajen fasa shaguna da tserewa daga wajen da sojoji suke tsare da su a Juba. Cikin waɗanda aka kama da laifin fashin, akalla mutane 16 ne aka kashe a rikicin da ya barke a makon da ya gabata tare da raunata gwammai, sannan wasu ɗaruruwa suke neman mafaka a caji ofis. Tuni dai gwamnatin shugaba Salva Kiir ta sanya dokar hana fitar dare a yankin don tabbatar da zaman lafiya.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta bayyana rashin jin daɗinta kan matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka na janyewar ƙasar daga Hukumar Lafiya ta Duniya, inda ta buƙaci gwamnatinsa da ta sake nazari kan wancan mataki. A cikin wata sanarwa da shugaban hukumar ta AU Musa Faki Muhammad ya fitar, ya ce wato ɗaukar wancan mataki da Amurkan ta yi abu ne marar daɗi. Sa'o'i kaɗan bayan rantsar da shugaban Amurkan Donald Trump a ranar Litinin ne dai ya rattaba hannu kan wasu dokoki na umarni, wanda daga ciki akwai na ficewar ƙasar daga ita waccan hukuma ta lafiya. Jagoran 'yan adawa a Mozambique ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa baya sha'awar shiga cikin sabuwar gwamnatin ƙasar, amma dai zai ba da gudunmuwar da ta kamata don ganin an samu nasara a ƙasar. Tukar da ya sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Donald Trump ya baiwa jami'an shige da fitina ƙasar umarnin shiga makarantu da majami'o'i da asibitoci domin kama bakin da basu da takardun zama a ƙasar, wuraren da a baya aka haramta kama mutane. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Ma'aikatar tsaron cikin gida da ke kula da jami'an shige da fice da na kwastam ce ta sanar da sauya dokar da ta haramtawa jami'an tsaro shiga majami'u, makarantu da asibitoci yin kame. Ma'aikatar ta ce sun yaka ne domin kawar da duk wasu gurabe da ɓata gari za su iya ɓuya saboda gujewa kama su. Wannan doka ta baiwa jami'an shige da fice damar ta saƙiyar mutanen da suka kasa nuna shaidar zaman su a Amurka na sama da shekaru 2. Shugaba Donald Trump ya bayar da wannan umarnin kwanaki kalilan da komawarsa shugabancin ƙasar Amurka a karo na biyu a matsayin shugaba na 47. Tuni jihohi 22 da 'yan jam'iyyar Democrats ke jagoranta suka maka Trump a kotu kan ƙudurin soke 'yancin zama ɗan ƙasar. Batun korar baƙi dai na cikin manyan ƙudurorin gwamnatin shugaba Trump, kuma tuni ya fara aiwatar da shi a hukumance tun bayan shan rantsuwar kama aiki.
Dakarun Isra'ila sun ci gaba da kai munanan hare-hare a garin Jenin da ke yankin yammacin kogin Jordan, inda suka lalata ababen more rayuwa tare da tilastawa iyalai da dama tserewa daga gidajensu. Samaman na ranar Laraba, inda aka ga sojojin na Isra'ila suna kutsawa tare da rusa gine-gine a manyan unguwanni, na zuwa ne kwana guda bayan hare-haren sama da ƙasa waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar mutane 10 a garin na Jenin. Rahotanni daga sassan Najeriya sun nuna cewar an samu faduwar farashin kayan abinci bayan da jama'ar ƙasar suka kwashe dogon lokaci suna fama da tsadarsa.
Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Adamu Tilde, masanin harkokin noma kuma ɗan kasuwa, dangane da lamarin, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Fesa Balarabe Sani Garko, sabon shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa ya fitar da ƙasarsa daga Hukumar Lafiya ta Duniya. Ya kaji da wannan sanarwa tashi?
To, kamar mu da muke ɓangaren lafiya, ba za mu ce mun ji wani abu ba, saboda ina ga maslahar ƙasarsa ya duba, ya ga matsaloli watakila wanda su ma ba su kansu magani ba.
Dr. Adamu Tilde, rahotanni daga arewacin Najeriya na nuna cewa an fara samun saukan farashin kayayyakin abinci. Yaya gasken wannan lamari yake?
Tabbas haka ne, kuma wannan saukan farashi ya ta sama wata ɗaya kenan ma, ba yanzu ba ne ba farashin kaya sauka. A watan 11, saboda mafi yawanci a wannan watan ne ake masu ajiyan kaya, masu hoarding kenan, suke sayan kaya. To ko da misali yanzu kaman ka ɗauki wake, an saye shi har 125,000, wanda buhu ɗinke, ba ma mai ƙoƙuwa ba haka. Amma yau wannan buhu haka za ka same shi 100,000, 105,000. Waken suya 100 kg shi ko da ya fito a 80,000, amma ya dinga tsada, ya dinga tsada, sai da ke har 100,000, har 105,000 mun sayi waken suya 100 kg. Amma yau waken suya ya dawo 80,000, ana ma neman kai ne da shi, ka zo ka saya, ka zo ka saya. Masara ta fito ta kai har 60,000 mai 100 kg kenan, 62,000 da uku haka. Amma yanzu wannan masaran ta dawo 52,000, 53, 54.
To, lura da irin matsalar da aka samu a baya na tsadar kayayyakin abincin, wani tasiri wannan zai yi wa jama'a?
To, wannan saukan kayan da ya gaskiya ba wani abin mamaki ba ne ba. Wanda ya san kasuwan, ya jima a kasuwan, dama ya san haka, mafi yawanci watan ɗaya yakan zo da irin wannan abin a kasuwanni daban-daban haka. Tasirin tsadan kaya kan zo da buƙata ma har na shi kaman cash. Za ka ga kwanaki da ana cewa ai babu cash, babu cash a bankuna haka. Hakan ya bayu ne saboda 'yan kasuwa masu sayan kaya su ajiye suna kan sayan kaya. To so tun da abu ne na shi kasuwa, typical law na demand and supply ne ko da yaushe yake aiki. To saboda masu sayan wake da masaran da waken suya da kuma da kamfanuwa masu karɓa su ajiye, dan kamfani baya sayan kaya a lokacin da yake so, a yana sayan kaya ne lokacin kaka, sai ya ajiye a warehouse ɗin shi, sai ya dinga fito da shi kaɗan kaɗan, yana murzawa, yana canza shi, ya mai da shi yi processing ɗin shi kenan ba into abin da yake yi, ko abincin kaji ko kuma cornflakes ko biscuit. To haka yake yi. To lokacin watan 10, watan 11, har farkon watan 12, dukkan wannan kamfanin suna karɓan wannan kayan. To amma kuma daga nan zai kan zama karɓan nasu ya fara raguwa sosai. To suna kan karɓa, sannan 'yan kasuwa masu sayan kaya su ajiye a stores ɗinsu su ma suna saya a kasuwa. To kaga ai tunda demand ɗin yayi yawa, to don haka kaya zai tashi, farashin shi zai yi daraja haka. Amma kuma tunda yanzu masu sayan sun ɗan ragu, masu ajiya sun gama ajiya, duk wani mai ajiya ya gama ajiyan kayan shi, wanda ya rage shi ne.